Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yacce muka saba ɗauko wata cuta mai bayanin maganin da yake magance ta cikin ƙanƙanin lokaci, yau ma kamar kullum mun zo da bayani da yanayin da ake ciki. Mutane da dama suna fama da shi, wanda abin tausayi ne. Za ka ga mutane, mutum gashi cikakken mutum, amma numfashi yana so ya kai shi ƙasa, wani ma ya suma, wani ma ya gashi nan da dama. Sai na ga ya kamata ba ma iya masu asma ba wannan maganin da zan faɗa, har waɗanda suke da pneumonia mai tsanani shi ma za a iya musu shi, sabida wannan magani magani ne kaifiyan. Idan kana ganin cewa magunguna ana gaya ma magunguna da dama ka sha bai ma ba, wannan ka gwada shi ko da na tsawon sati guda ne, da kanka za ka gaya wa waɗansu su masu. Ka taimaka ka riƙa yin follow, ka riƙa sharing ɗinsa ma, sabida waɗansu su samu su amfana da abin da ake faɗa. Ka nemi ganyen zakami, ganyen zakami, ka sami garin ƙwallon kwalaba, ina nufin 'ya'yan cikin kuka, wa'annan kwalaba ɗin. To in ka cire farin, sai ka ɗauki ƙwallon ka niƙe shi, ka soya shi, ka niƙe shi, ka ɗebi garin wancan ganyen zakamin ka haɗa su guri ɗaya, ka riƙa shan ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da daddare. Idan ka nemi wancan ganyen zakamin, ka ƙaddara gwangwani ɗaya ka samu, to ka sami 'ya'yan kwalaba ɗin nan gwangwani uku, sai ka haɗa, sai ka riƙa ka cakuɗa su, sai ka riƙa amfani da ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da daddare tsawon sati 4, sati 2. To da izinin Allah, duk abin da ya shafi motsewa, toshewa ta hanyoyin airways, ina nufin hanyoyin numfashi, to in Allah ya yarda zai buɗe su. Sannan majina da take daddankarewa, ita ma kai tsaye yake narkata, ya zamto ta zama dafaffiya, ka fitar da ita, huhun ya daidaita ɗabi'unsa cikin ƙanƙanin lokaci, ka ga mutum ya samu cikakken lafiya. Wallahi wani ma a lokacin da za ka tsaya kai masa yau, a ce kai masa gobe da daddare, kai mai da safe, da daddare baccinsa zai ba tare da wani damuwa ba. Allah ya samu dace.